أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 29 kenan ko 28 ne ko 28 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da ɗaya kenan ko ga watan uku shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabus salati an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna cikin babin da Imam Tirmidhi ya kulla mana shi, babu ma ja a fit tashahhudi, babin da ya zo kan yin tahiya. Tahiya a cikin sallah wajiba ce. Shine muke ta bayanin tahiya din, muke fassara ma'anonin tahiya din dan ka san abin da kake karantawa. To za mu tashi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ne ko wa rasuluhu. Malamai suka ce, qala ahlul lugha, malaman lugha suka ce, yuqalu, ana cewa rajulun Muhammadun, dan ka san me ma'anar Muhammadu. Rajulun Muhammadun wa Mahmudun, rajulun Muhammadun, rajulun Mahmudun, ai idza kasrat hisaluhu al-mahmuda, yayin da halayensa masu yawa, an gane, waɗanda suke ababen yabo, to shine sai a ce man Muhammadu, sai a ce man Mahmudu. Ashe ma'anar Muhammadu wanda halayensa na yabo, an gane, suke da yawa, an gane, shine abin yabo, wanda suke da yake da halaye masu yawa abin yabo. Domin shi ɗan adam akan same shi ko dai a ce halayensa suna da yawa na kirki ko kuma a ce a halayensa wanda suke marasa kirki su suka yawaita. To shi annabi ba shi da wasu halaye wanda suke ba na ainihin wato kirki ba, don haka sai yasa ake ce man Muhammadu abin yabo. Yanzu an gane ma'anar Muhammadu Mahamudu abin yabo kenan, wanda ake yabansa a sama da ƙasa. Wa bi zalika summiya nabiyina, kun ji saboda haka aka ambaci annabinmu da Muhammadun, ai yani li ilmi Allah ta'ala bi kasrati hisalihi al-mahmuda. Saboda me? Saboda Allah kaɗai shi ya san cewa yana da halaye masu yawa waɗanda suke ababen yabo. Wa qala la aini ya ce al farqu baina Muhammadin wa Ahmad, me ma'anar, me bambanci tsakanin Muhammadu da Ahmadu? Suka ce anna Muhammadan mufa'alun ne littakasiri, wa Ahmadu kuma afdalu tafdilin ne. Wal ma'ana idza hamidani ahadun to fa anta Ahmadu minhu. Bambanci shi can Muhammadu abin yabo wanda al'umma ko kowa sama da ƙasa ake yabansa, Ahmadu kuwa wanda yafi kowa yabo a cikin duk masu yabo, annabi Muhammadu ya fi su yaban Allah, shine ma'anar Ahmadu. An gane da kyau ko? Idan wani ya yabe ni, duk inda wani ya kai da yabo na, inji Ubangiji, shine ma'anar Ahmadu. Annabi Muhammadu ya linka kai yaban Allah. To shine bambanci tsakanin Muhammadu da Ahmadu. Wai za hamidtu ahadan to fa anta Muhammadu kuma. Kun ji ma'anar kenan. Idan kuma in ji Ubangiji, idan ni kuma zan yabo wani mutum, to kai ne wanda ka fi cancanta a yaba, kai ne wanda ka fi, kai ne fiyayyen wanda za a yaba, dan babu wanda ya zo da aiki irin naka, babu wanda ya zo da biyayya irin taka. Dan haka kai ne Muhammadu, an gane, kuma kai ne Ahmadu. An kiyaye da kyau ko? Eh, waɗannan sunaye ne guda biyu manya-manya daga cikin sunayen Annabi Muhammadu da za a ce in an ce Allah yana da ismullahi al'azam ko, to Annabi Muhammadu shi ma yana da ismu a'azam, yana da sunan da cikin sunayensa sun fi dubu. Ina fata an gane, waɗansu sunayensa ne, wasu siffofinsa ne. An kiyaye da kyau ko? Waɗannan su ne muhimmai wanda suka fi kowanne, a ce Muhammadu Ahmadu. Wala abdu, ba an ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ba ko wa rasuluhu ko, me ma'ana abdu? Al abdu al insani kenan, dan adam kenan ake nufi, hurran kana aure qiqan. Ina fata an gane, ɗa ne ko bawa, inda an ce abdu kowa ya shiga ciki, ko da ɗa ne kai ka shiga cikin abdu. Wa yuzhabu bihi ila annahu marbubun lira libarihi, abin da ake nufi al abdu wanda yake mai biyayya ga wanda ya kirkiro shi, shine Allah kenan. Wa jam'uhu, to yana da jami'i, kalmar abdu mufradi kenan, jami'in sa yana da jami'i, a nan ya kawo akalla guda 15. Abinda za zan jero su don ka san muhimmancin larabci mana. An gane da kyau ko? Don ka san muhimmancin larabci, in ban da larabci duk duniya, duk duniya in ji Imam Shafi'i, Yace babu wani yare da babu wanda ya kewaye da sanin yaren, ya ce sai Allah. La yuhidu bi alfazil arabiyya illa Allah. Yace babu wanda ya sai kewaye lafazin larabci gaba ɗaya sai Allah. Sai yasa larabawan gangariya fasihai sun sha zuwa sai ya rasulullahi me ma'anar kaza? Kaji fa duk larabcin su. An gane, ya rasulullahi me ma'anar kaza? Me Allah yake nufi da lafazi kaza a cikin alqur'ani? Bari ka ji ana cewa abudunu, ana cewa abidun, ana cewa a abudu, ana cewa ibadu, ana cewa ubdanu, ana cewa ibdanu. Can ka ce bidammi, an gane ubdanu jami ne na bawa, abdu kenan. Ka sai kai maki sana shi ainihin din, sai ka ce ibdanu. Akan ce kuma ibdanu, ibdanu. Mala ya ce ana cewa ma'abadatu, an gane, ana cewa ma'abidu, ana cewa ibda'u. Can ibdanu ko ibda'u, ibda'u. Ana cewa ubudun, ana cewa a ai mashi kuma fata abudun, an gane, ana cewa ainihin wato ubudun wa abadun. Yace wa jam'u jam'ihi, jam'in jam'i kuma. Allah raba malam muka dai muke da wannan kaji jam'in jam'i. Ce wato jam'in jam'i shine muke ce mun muntahal jumu'i, jam'in da shine ƙarshen jam'i. Wato shi wannan malala gashin tinkiya kenan, ba shi da adadi, malala gashin tinkiya kenan. Sai a ce a abidu, a abidu. Yace hadhihi hiya al-jumu'u allati zakarha fil qamusi. Kaje ka samu qamusul muhid kenan, ina fata an gane ko, na Fairuz Abadi. Yace abin da ya ambata kenan sun kai kimanin 15. Yace amma wa zada alaihi shari'u, iya bincikenka. Idan wani ya zo ya ƙara bi sai ya samu ƙari. Yace an samu ainihin mai sharhin kamus din, shi kuma da ya rinka irgowa, ya rinka irgowa, sai da ya kawo sama da 25. Shine mai Tajil Arusu kenan, an gane, min jawahirul qamusi. Yanzu shi fasa kamus ba, fassara mana kalmomi yake yi na larabci. Bayan ya fassara sai ya kawo irin waɗannan inda jam'insa ya kawo jam'in jam'insa, an gane. To sai aka samu wani bawan Allah shi kuma sai yi mar sharhi ya samu Tajil Arusi, an gane, sharhu, an gane, jawami'i jawahir min jawahiril qamusi. Shi kuma duk wani abin da mai kamus bai kawo ba sai ya ƙoƙarin kawowa. Ina fata an gane wannan fa littafi Tajil Arusi ɗin nan na Qamus al-Muhid ɗin nan, ina fata an gane, shine fa babban malamin mu Abdullahi Gwandu fa. Dan ka san malam muna da malamai. Abdullahi Gwandu fa shi ya markade a cikin littafin sa Hisnur Rasini, har da gyara ma cewa iya har ainihin mai kamus din sai na ci shi gyara. Shine wanda ya ci shi gyara yake cewa duk inda ka ga bilaunin ahmara, ya ce duk inda ka ga launi ja, wanda yanzu ba a yi, yanzu bugun da suke duk baki suke mana, an gane. Abdullahi Gwandu da ya yi Sunan Rasini tana nan malam, an kawo ta a kasuwa, ni na fito da ita na kai wa ɗan Nijar, ina fata an gane, tun wacce na gada na kai wa ɗan Nijar ya buga ta, amma tun bugun Abdullahi ya sa tsawon shekaru ba ƙara buga ta ba. Shi kansa ɗan Nijar ɗin bai santa ba. Na kai man na ce ga littafin nan yana da kyau ka buga mana ita. Ya tafi ya buga, kawai ya gani ana sayarwa a kasuwa, ko kira ne ya sanar da ni. Kuma hatta kwafin na yanzu bai ban ba. Wannan gaskiya ne nake gaya muku, yanzu bai ban ba. To da tsabagen san duniya da san rai, ina fata an gane. Kawai ya gani na sai a kasuwa, na je na ce na nawa kwafin, ai an faffarke shi, an bubbuga bugu mai kyau, farar takarda mai kyau, amma yanzu wallahi bai ban ba. Sai zuwa ne na sa kuɗi na ma kawai na siya. Ni kuma buri na al'umma su samu, al'umma su sani, ina fata an gane, saboda babu shi a kasuwar, an gane. Amma wallahi har yanzu bai bani ba, kaji na rantse ma. Sai zuwa ne ma na sa kuɗi na na siya kawai shi kenan, dan dai dawo da kwafi na, an gane. Hisnur Rasini ake ce mar, shine ƙarshen ilimin sarhu. In dai kana son ka san ilimin sarhu duk da muke yi ɗin nan ko, to shine ƙarshe, an gane, sama da baiti 1000 ne a ciki. Abdullahi Gwandu kanin Shehu Usman Dan Fodiyo namu nan dan Najeriya, an gane, an ce shine in za ka yi PhD a jami'ar Misra shi suke sawa, dole sai ka koye shi, sai ka iya shi, shi ake sawa yanzu a jami'ar Azhar.
Dan Allah ana ganewa, wani mutumin Sudan ne ya zo ya yi sharhi, shine dan sharhin da yake ciki din, shine wanda Abdullahi Yasar shi ya fara buga shi. Ina fatan an gane. To shine kuma wanda da ƙarshe din an gane bai ƙara bugawa ba, sai da na fito da shi na kai wa ɗan Nijar, sannan a ƙara buga shi a garin nan. Dan Allah kuna ganewa, ku daure ku je ku siya, dan yanzu yayi tsada, da 300 ne san da ya buga din. Ina fata an gane, amma yanzu ga ya ce ma 3000. Ku daure duk ku siya din. Allah ya sa mu dace. To wai abin da nake so nuna ma, ka san muna da malamai mala, ku zage dantse ku yi karatu. Ba wani wanda Allah ya ɗiga mar a goshinsa aka ce shi kaɗai zai zama masanin larabci. An gane, waɗannan bayan Allah ma ce ma ake ainihin balaraban Sudan, shi Abdullahi Gwandu. An gane, larabawan ma sun jinjina ma sun sara ma, kuma ba Laraba ba ne kai, daman wanda suka yi wa addinin Allah hidima ma, an gane, da kwakulo addini da karatu, ba Laraba ba ne. Wannan ba Allah ba balarabe ba ne, mutumin Ethiopia ne, ko ba haka ba ne? Wanda littafin nan da nake dubawa yanzu muke dan sharhi daidai gwargwado, mutumin Ethiopia ne. Kowa ya zage dan tsaye ba da gudunmuwarsa. An gane, kowa Allah ya bai kwakwalwar da zai taimaka wa addinin Allah, ba ce sai Larabawa ba kawai. Allah ya saka musu da alkhairi. Littafin yana da kyan gaske. Yake cewa hatta kamus sai neman gyara, kuma yayi din. Idan ya faɗi wata kalma wanda ya san ba daidai ba ne, ka ji tsabagen bincike ya gano, ya ce bi launin ahmara, zan ma gyara da launi wanda yake ja, amma yanzu babu jan a jiki, kawai sai dai kawai a karanta. Saboda mai kamata ya ce an samu ci gaban da aka yi da launin da launin. Allah ya sauka dai malam, kawai kawai abin da ya dame su kuɗin kawai. To shine yake cewa mai Tajil Arusu, an gane ko, sai da ya kawo kimanin jami'in abdu guda sama da 25. Kaji tun da ya ce ma sama da 25, dole sun kai 30 ma, inda ya ce sama da 25, wanda ni yanzu ban taɓa ganin jami'in da ya kai sama da 25 ba, in ban da wannan jami'i na abdu. Ni da har yanzu ban taɓa gani ba kalmar da za a ce tana da jami'i kala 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 har kusan sama da 25, ban taɓa gani ba sai akan wannan. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wal ubudiyya, qala Ibn al-Mulaqqin, Ibn al-Mulaqqin ya ce wal ubudiyya, ubudiyya bauta, a ce ma abdu, kalmar abdu asharafu awsafil abdi, ita ce fiyayye siffar bawa. A ambace ka da abdu, Allah ya ambace ka da abdu, kai malam ya siffata ka da siffa madaukakiya ƙarshe malam Allah. Dan me? Wa bihana ata Allah ta'ala nabiyahu Muhammadan, da ita Allah ya siffata annabinsa Muhammadu fi a'la muqamatihi, a mafi kololuwar daraja fi duniya, a duniya. Wa huwa, ita ce al-isra'u, isra'i da aka yi, fi bidayatihi, tun daga farkonsa, wani hayati, har ƙarshen sa, haythu qala, inda Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan. Da wani suna da yafi daraja da Allah ya ba annabi Muhammadu, kuma a lokacin da shine daraja ta ƙarshe, dan ƙarshen daraja annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'il da Allah ya mar, babu wani ɗan adam, babu wani annabi da Allah ya Isra'i da shi a duniya, ya tafi da shi har saman bakwai, aka haura saman bakwai, aka tafi inda Sidratul Muntaha, malaika Jibril ya ce a nan zan tsaya, duk inda kake ganin na kama sako daga nan ne, daga nan annabi ya daga, Allah ne kadai ya san inda yi, saman sama can, daman Allah yana can sama, to can can din kuma san inda yake ba, amma yana can saman al'arshi fa, dan Sidratul Muntaha tana saman al'arshi. An kiyaye da kyau ko? To fa annabi ne shi kadai ya je can wajen ya dawo. Wannan ita ce ɗaukaka ta ƙarshe da babu wani Allah, babu wani wanda Allah ya taɓa yawa. To amma sai ce bi abdihi, an gane, to babu daraja sama da ita. Sannan a ƙarshe ma, a ƙarshen Isra'il mai Allah ya ce? Sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Sanda aka Isra'il aka ce bi abdihi, da aka je can ɗin ma, can da za su gana, mai Allah ya ce? Fa auha ila abdihi ma auha. A gane ƙarshen daraja kenan. Haka babu wata siffa sama da a ce da kai abdu, Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Allah ka datar da mu. Mala yake cewa tambihun zada fi riwayati shaykhaini, ya ƙara a riwayar shaykhaini wacce a nan babu wannan ƙarin, summa yatakhayyaru min al-mas'alati ma sha'a. A wannan riwaya dai, a riwayar Buhari da Muslimu akwai ƙari, shi Abdullahi dan Mas'udin ya ƙara ya ce sai annabi ya ce summa yatakhayyaru min al-mas'alati ma sha'a. Bayan ka gama tahiyar sai ka zaɓi daga addu'o'in annabi, sai sa aka ce min al-mas'alati, inji wasu malaman. Wasu malaman suka ce summa mai gashi nan, summa yatakhayyaru a wata ruwayar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u. Min ad-du'a'i, ba ku ji an ce can min al-mas'alati ba, ba ku ji nan an ce min ad-du'a'i ba. To addu'o'in annabi za ka zaba, ba kai za ka kirkiro taka ba.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. A nan wajen na koya muku jawami'ud du'a'i ko dunkulallun addu'o'in annabi guda nawa? Har guda 50 ko? Sai ka zaɓa a ciki. Malamai suka ce shine min addu'a'i, kamar yadda Sadiq Hassan Khan ya faɗa a cikin littafinsa ay Nuzulul Abarari. An gane ko? Min ahadisi min kalami mai sayyidul abarari, Nuzulul Abarari min kalami sayyidul abarari, katan littafi ne wanda shi ma addu'o'in annabi ya tattare mana. Yace addu'ar da ake a tahiyya sai ka zaɓa daga wacce tafi burge ka a rayuwarka da kake da buƙata. Malam, akwai su. Da addu'ar da kake da buƙata a rayuwa ta duniya ta lahira, annabi ya yi su. Kowanne ɗan kaɗan kaɗan ɗin da muka yi jawami da malaye mun gani. Me kake so ka roƙa a wajen Allah a duniya da lahira da babu a waɗannan addu'o'in? Ko cewa kai Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, babu. Duk abin da kake so, duk abin da kake nema duniya da lahira akwai a cikin wannan zikirin, akwai a cikin wannan addu'ar. Yasa annabi ke yawan yin ta. An gane? Eh, Anas dan Maluku, baki suka je masa, ɗalibai suka je masa ziyara. Bayan an gama suka ce ranka dai da ya mana addu'a. Yace Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya sauke, ranka dai da ya mana addu'a. Ya Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ina na cikin Adabul Mufrad ko ai mana addu'a. Yace to me zan ba wani abu da zaka roƙa sama da abin nan. In ji Anas dan Maluku ya ce ba abin da zaka roƙa komai, kace hasana fa, komai da ka sani a duniya da kake burin sa na alhairi yana ƙarƙashin fid duniya hasana. Duk wani abu da kake buri a lahira yana ƙarƙashin ainihin fil akhirati hasana. Kai me zaka roƙa sama da wannan? Dan Allah ana ganewa? To malam yake cewa a nan malamai sun tafi akan min addu'a ɗin nan, min sana'i. Akwai ruwayar da ya ce sai ka zaba daga cikin addu'o'in annabi. Ina fata an gane ko, wacce ta burge ka. Albani ya kawo su akalla sun kai 10 ma, wanda suka tabbata din suka inganta annabi yana yin su a tahiyya. A tahiyya din bayan ya gama tahiyya, kai ma ya je ka duba ka haddace su, ko kuma daga cikin shauran addu'o'i dai ya zamanto dai ma'asurai ne wanda suka zo daga annabi ne, sai ka zaba ka ringa yi. A wata ruwaya ya ce summa liyatahayyar min addu'a ma ahabba. Kai Allah ji kan bawan Allah nan Ali Yusuf bi mala, Allah ka ji kansa mala, ban ga wanda ya tattare mana ruwayan nan bai irinsa. Duk inda ruwayan nan take mala ita ce yake ta tattare mana duk dai, saboda ba Abdullahi dan Mas'udi ne kadai rawaito tahiyyar nan ba. A wata ruwayar sun mal yatahayyar, sai ka zabi min addu'a ma ahabba, wacce kake so. A wata ruwayar sun mal yatahayyar min as-sana'i ma sha'a, kaji min as-sana'i, sai ka zabi kirarin addu'a. Ba kirari bace? Mafi yawan addu'o'in annabi sai ka ji ya fara wa Allah kirari, sai ka zabi kirarin da zaka yi wa Allah takon kafin fa ka sallame ake wannan maganar. Wa fi ruwayatin, an gane, ta Nisa'i, wal yatahayyar ahadakum, lalle ɗayan ku ya zabi min addu'a'i, daga addu'o'i da aka rawaito daga annabi. Ku ringa kiyayewa, shine ma'anar sa wannan al din, ba a ce min du'a'in ba, min addu'a'i, ba akwai alba, sai wacce ta tabbata ta inganta daga annabi, a ajabahu ilayhi, wacce ta burge ka. Wa fi riwayatin lahu dai summa liyatakhayyar ba'da zalika min al-kalami ma sha. Dan Allah ku ji, ruwayoyi ne wajen guda bakwai da ya tattare mana su a nan wajen. An gane ko? Yace duk wannan ana nufin alkalama a nan, ba ana nufin wata magana za ka yi ba, addu'a ake nufi. Ko da a wannan ruwayar ka ji an ce min alkalami, ba wani surutu ake so kai ba, saboda ruwayoyin da suka gabata a baya sun fasu suke fassara ruwaya. Wata ruwaya ita ke fassara wata ruwayar. Gaba ɗaya addu'a ake so ka zaɓa daga cikin addu'o'in annabi. Addu'a min kitabu wa sunna, ka daure ka saye shi. Jawami waɗannan da muka yi a nan, ka daure kai addu'o'i, ka rinka yawan karanta, ya ka haddace. Bayan ka gama tahiyya sai kai kirari ga Allah. Da Allah ana ganewa. Wa fihi, a wannan hadisi an nuna mana kenan mashru'iyatud du'a'i ko an shar'anta yin addu'a kenan fi akhir salati, a ƙarshen sallah, qabala salami, kafin ai sallama, bima sha'a, da abin da mutum ya ga dama, min umuri duniya wala akhira, na daga al'amuran duniya da lahira, ma lam yakun ithman, matakan ba sabo ba ne. Bai halatta ka roki Allah sabo ba. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa hadha mazhabuna, wannan shine mazhabar mu, wa mazhabul jumhuri, shine mazhabar jumhurin malamai. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ma cewa yi la yajuzu, bi halatta ba, illa bid da'awatil warida fil Qur'ani was sunnah. Kun ji ko? Abu Hanifa cewa i bai halatta ma in zaka yi addu'a a nan sai da addu'ar da ta zo ko dai a Qur'ani ko a sunnar Annabi. Wannan duk Imam Nawawi ne ka wannan magana. To ai na ga muku dan wasu malaman, kamar yadda Sadiqu Hassan Khan ya faɗa, ya ce lalle sai al-ma'thur, ba ka rinka kero addu'a da ga dama ba. To kai ka iya addu'a ma ba ibada ba ce?
Ka iya a ibada ce, annabi kuma ya kokkoya ma, an gane. To akwai wanda yafi kuma akwai wata addu'a ta fita annabi, zabi ta annabi. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa nan gaba za mu ga ma saɓani akan haka da kuma tarjihin mazhabu jumhurul malamai insha Allah ta'ala. Hadisin nan na Abdullahi bin Mas'ud haza muttafaqun alaihi. Buhari da Muslimu sun hadu akan wajen arwaito ta. Ga kaɗan daga cikin akwai ayyuma guda 18 da suka fitar da wannan hadisi na tahiyya. Shine a nan malam da kaji ya tattare mana ayi ruwayoyin sun male tahayyar, sun male tahayyar, ayyuma 18 ne suka fitar da wannan hadisi. Ga kanan daga fikin hadisin nan, bayani mashru'iyat tashahhud fi salati, hadisin yana nuna mana an shar'anta tahiyya a sallah. Fiqhu na biyu, annahu istudilla bi qawlihi, an kafa hujja da faɗin sa inda shaykhaini, ai ma'ana da faɗin annabi a wajen shaykhaini Buhari da Muslimu wa gairihi ma da wanin su, falyaqul, ya faɗi attahiyatu lillah, ko kuma a wata ruwayar faqulu, ko faɗi ala wujubit tashahhudi. Kalmar da annabi ya ce ƙulu, haka Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito. Sai annabi ya ce idan kun gama sallah ƙulu attahiyatu lillahi, ko kuma falyaqul attahiyatu lillahi. Sai malamai suka tafi akan tahiyya wajiba ce a sallah saboda umarni ne. Khilafan liman lam yaqul bihi, amma sabanin wanda bai tafi akan wannan ra'ayin ba. Kamalikin Imam Malik ya ce ba wajiba bace. Wajaba ba'd al-malikiyya, wasu malikawan ma sun ba da amsa cewa at-tasbihu a ruku'u da sujada mandubi ne, haka suka ce, sun ce sunna ne. Wa qad waqa al-amru bihi, ala hali kuwa an gane umarni ya tabbata da ai tasbihi ko wai yana son ya kwalkwale ma bayanin ne, kar ka damu da wannan magana ta Malikawa. Malikawa ma a tasbihi ma ce suka yi sunna ne. An gane yin su a ruku'u da mai da sujada, alhali mafi yawan malamai sun tafi akan wajibi ne. Dan Allah yana ganewa wanda aka tahiya ma wajiba ce, kar ka damu. To haka wannan lamarin yake. An gane a tasbihi Allah ya ce fasabbih isma rabbika, fasabbih ko bismi rabbikal azimi, ba umarni ba ne dan Allah. An gane sabbih isma rabbiyal sabbih isma rabbikal a'la, ko duk umarni ne malam, wajibi ne. بأن الأمر وأجاب الكرماني بأن الأمر حقيقته الوجوب، حقيقة أمني إنك جاء zuwa Qur'ani ko ga ya zuwa hadisan Annabi, malam wajibi ne, sai idan da wani dalili da ya fitar da shi akan me a bisa ainihin wajibin, to sai a koma a zuwa akan abin da yake ba wajibi ba. Malam ya ce wal hasil dai, malam dun kullun magana, annal qawla bi wujubi tashahhudi, a ɗau maganar cewa tahiyya wajiba ce a sallah, wal haqu, ita ce magana ta gaskiya, saboda dalilansa sun bayyana ƙuru-ƙuru mala. Allah ya datar da mu. Wa min ha daga cikin fiqhin hadisin nan, annahu istudilla bihi, an kafa hujja da shi ala anna al-jam'a al-mudafi wal jam'a al-muhalla bil alif wal lam yu'ammu. Ga wata gaida malam awwalu ta usulul fiqh, ne malamin usulu, malamin usulu ne. To ga wata gaida zai kara ma. Ka gane ko? Yace duk inda kaji an samu jam'ul mudafi, jam'i aka yi mai idafa, ko kuma jam'ul Muhalla, an gane jam'i amma aka ainihin yi jam'in da alif da lami, to yu'ammu umumi yake nunawa. An gane shine inda Allah ya ce ibadullahi as-salihina, to umumi yake nufi nan. Ibadullahi, ibadu menene? Jami'i ne, sai aka yi idafa sai zuwa Allah. As-salihina an sa ma alko ba sa alba, to yufidul umuma. Sai ka kiyaye duk inda kaga wannan ka'idan nan gaba, duk inda aka zo da jami'i kuma aka yi mai idafa, sannan ya zo bil al Muhalla bil alif wal lami, yufidul umuma. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa aka ce, sai yasa annabi ya ce asabat kullu abdin salihin. Wannan addu'ar da kace an gane assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, to ana nufin duk wani bawa inda ya salihi ne, yayin da kuka yi tahiyya an kai wannan addu'ar ta samar mala. Allah karɓa mana addu'o'in nan. Duk addu'ar da kai a ciki duk wani bawan Allah da sharadi ya zama salihi dai, to ya hada ya samu malam. Gayi nan kullum in dai kaga wannan wata falala ce, wani zabarwa ake ma ka zama bawan Allah salihi. In kana son duk da minti 1, minti 2, minti 3, dan yanzu baka nafila wani yana yi, yanzu baka sallah wani yana yi. An gane, yi ƙoƙari ka zama bawan Allah na gari dan ka rinka shiga cikin wannan addu'ar malam ta ibadillahi da kullum wa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina ya ummu malam.
Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, istudilla bihi, malamai sun kafa hujja da shi, alastihbabil bada'ati bin nafsi fi du'ai. A mustahabi ne in za a addu'a fara da kai, ka ce Allahumma gafirli, ina fata an gane, sai kuma ka ce Allahumma gafir lana. Ka fara da kanka tukun, sannan sai kai me, sai kuma ka ainihin wato fara da wani. Gashi nan kamar yadda anna rasulullahi kana idza zakara ahadan fada'a lahu, annabi idan ya ambaci wani mutum zai ma addu'a, to annabi yana fara da kansa ne sai kuma yayiwa shi wannan mutumin. Kamar yadda ya zo ga hina Qur'ani, annabi Nuhu cewa ya rabbi gifirli ko, sai ya ce wal walidayya. To wannan sunna ce, ya halatta. Wasu malamai da waɗannan hadisin kama a nan, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko kaga ce kuma assalamu alaina, kaga muna fara da kaina, sai na ce wa ala ibadillahi salihina. Hadisin ya nuna mana haka, ya halatta ga ce rabbi gifirli wal walidayya. Gashi can Annabi Ibrahim me ya ce? Rabbana, ko rabbana ghafirli wal walidayya, kaga walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Dan Allah kuna ganewa wannan, ashe ya halatta, sunna ne in zaka yi addu'a fara da kanka, sannan ka fara da iyayenka, sai ka fara kuma da kowa. Wa minha, haka na daga fikin wannan hadisi, ma qalahu Ibnu Daqiq al-Eid, abin da Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗa akan cewa asabat kullu abdin salihin, sai ya ce dalilun ala anna lil umum sigatan. Ashe shi kansa umumu ma yana da sigogi da yawa, kamar yadda muka ƙara fitan ma da wannan sigogin, an gane. Wa anna hadhihi asiga lil umumi, shi ma yana ƙara tafiya akan waccan magana ne cewa wannan siga ta umumi ce da Allah ya ce a wa ala ibadillahi salihina, shine aljam'ul mudafu wal jam'ul Muhalla bil alif wal lam yufidu al umuma. Shi ma Ibnu Daqiq al Idi yana kan wannan fahimta. Ina fata ana ganewa da kyau, Allah ya datar da mu. Wa minha, to shikenan, na jin ya dai fiqhun hadisin kenan. A'a, ba shikenan ba. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin akwai anna mashru'iyata, anna fihi mashru'iyata ta'allumu sunna wal ahkam. Hadisin yana nuna mana an shar'anta a koyi sunnar annabi, a koyi hukunce hukuncen Allah, a kuma kiyaye, kamar yadda yanzu Abdullahi dan Abbas yake nuna mana ya koya ya kiyaye, dan ya ce annabi yana koya mana kuma muka tsaya muka koya. Saboda haka ta'anisan lahu wa tanbiha. Sannan ana nuna mana cewa kana kamar yadda ya ce kai kama yushra'u ta'limul Qur'an, malam sunnan annabi kamar yadda aka shar'anta koyon alqur'ani, haka aka shar'anta mana koyon hukunce hukuncen addinin Allah, kamar yadda alhamdulillah gashi yanzu muna ta tayi, an kiyaye da kyau ko. Kamar da me? Saboda faɗin Abdullahi dan Abba dan Mas'ud da ya ce kana yu'allimuna tashahhuda kama yu'allimuna surata min alquran. Ashe sunnar annabi, ashe hukunce hukunce wajibi ne sanin su, kamar yadda ya zama wajibi ne a san alqur'ani. Ina fata an gane, yadda zaka je ka koyi qur'ani, haka zaka zo ka koyi sunnonin annabi. Alhamdulillah, mun gode Allah. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, anna fihi dalilan, akwai dalili ala anna masal muallimi ba'd a'dha'il muta'allimi inda ta'limi ta'nisan lahu wa tanbihan. Yayi akwai dalili a cikin wannan hadisin cewa kamar yadda wata ruwa cewa sai da na hada gwiwata da gwiwar annabi, haka annabi yake koya musu qur'ani. Gwiwarsa ya ce na ɗora tafin hannuna akan tafin akan cinyata. An gane, haka ne, haka ake. Wasu malaman suka ce wai ai ka fi kallon bakin mai karatun a iya fitar da makharijul hurufi, sai ka fi iyawa ka je yadda makharijul hurufi yake fita. Sai yasa annabi yana koya musu qur'ani ne sai ya haɗa gwiwarsa da gwiwa, fa haka yake koya musu qur'ani. To haka saboda muhimmancin tahiyya haka ya koya mata tahiyya ma. To wannan an ce ba laifi ba ne, ba rashin ladabi ba ne yanzu dan kaga an ce a irin wannan koyarwar idan za a koya wa mutum alqur'ani ko za a koya mar da malamin ya ce matso matso, sai a ce ba wai, ya ce a wannan ba wai muka gani kaza kaza, ya halatta in ji malam. Ya ce dalili ne da shi malamai suka fitar da wannan dalilin. Wa minha, daga cikin wannan fiqhun hadisin, ma qila, abin da aka fada, inna fi idlala, a wannan hadisi akwai hujja ala adami wujubi salati ala nabi fi tashahhud al-akhir, li'annahu lam yu'allimuhu Ibn Mas'ud, bal 'allamahu at-tashahhud wa amarahu aqibahu an yatahayyara min al-mas'ala ma sha'a wa lam yu'allimuhu salata alayhi. An gane, wa mawdu'u at-ta'lim la yu'akhiru fihi al-bayan, la siyama al-wajib, wa huwa madhhab Ahmad wa mashhur madhhabi Malik. Ma'ana wata masala ce ɗauko mana, wasu malaman sun tafi akan salati ga annabi a ƙarshen tahiyya wajibi ne shi ma.
Wasu suka ce a wannan yana ƙara kaya mana hujja, salati ga annabi tahiyya sunna ne, kamar yadda Imamu Malik ya tafi akai da wasu malaman. Suka ce me dalili anan a wannan ruwaya? An gane Abdullahi dan Mas'ud ba inda ya ce ya koya muku masalati, na fata an gane. Sai wasu malaman suka ce wannan ba zai zama hujja ba. An gane, ai daman koyarwa ba lalle bane a ce wani jikon za a iya koyarwa, in nan bai koya ma ba to wani jikon kuma ai ya koyar. An gane. To da wannan dai hadisi da shi wasu malaman suka ce yin salati ga annabi a tahiyyar ƙarshe ba wajibi bane, sunna ne. Wasu kuma suka ce a wajibi ne, kamar yadda Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaqu bin Rahawayhi da wasu daga cikin ɗaliban Imam Malik sun tafi akan wajibi ne. Anan Shehu Isubi ya ce wa huwal mazhabul haqu, gaskiya ta ce mazhaba wacce tafi tabbas ta gaskiya, a tafi akan salati ga annabi a tahiyyar ƙarshe wajibi ne. In shi abin da Imam Shafi'i ya tafi akai da Imam Ahmad da Ishaqu bin Rahawayhi da wasu ma daga cikin manya-manyan malaman ɗaliban Imam Malik, ya ce ita ce mazhaba, an gane, wacce take tafi tabbaci tafi gaskiya. Daga cikin fikihun hadisin nan, ma qila innahu yuhazu min qawlihi fa innakum idza fa'altum zalika faqad sallamtum ala kulli 'abdin lillah, anna man qala li rajulin fulanun yusallimu alayka wa yuridu bi salami hadha annahu la yakunu kadhiban wa yalzamu alayhi an yahnusa bi dhalika idza halafa alla yusallima alayhi illa an yakuna lahu niyyatun khassa bisalami. Wa aidan fa inna al-'urfa yukhalifu dhalika wa yashhadu bi anna hadha ghayra musallimin. Wata masala ce kuma ya ƙara kawo mana ita ma dai da wannan hadisin. Annabi yana cewa fa innakum, cewa ku, idza fa'altum zalika, idan kuka aikata haka, ai idan kuka yi tahiyyar nan kuka gama kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, to ai faqad sallamtum ko, hakika kun yi sallama ala kulli abdin lillah. Kaji wata ruwayar, kun yi sallama ga dukkan wani bawa na Allah. An gane, duk inda kai wannan kace assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, kai sallama ga dukkan wani bawa. Sai suka ce to yanzu idan mutum ya ce wane kai wani wane ne ma sallama, sai ya ce Malam Abdullahi, Malam Abubakar yana ma sallama. Suka ce anan wajen ba za a ce ya ƙarya ba. Wai sallamar da yake nufi ta tahiyaccen da yayi, ta tahiyaccen da yayi bai ƙarya ba, ba za a ce ya ƙarya ba, tunda ai lallai da yayi tahiyya ɗazu, ko an jima zai yi, ko jiya yayi, an kiyaye. To wai idan ya ce da kai wane ya ce ya nema sallama, yusallimu alaika, ya ce ba za a ce wani abu ba. Sai dai nan wasu suka ce gaskiya ba za a miƙa wuya ba. An gane, za a iya cewa ya al'adance dan ka ce wane ne ma sallama ba zai hararo a tahiyya ba, me zai hararo? Wata sallama ce ta musamman. Amma dai wasu sun fitar da fikihun wannan, sun ce dan yanzu na je na ce wane yana kurin kirawo sunan wani na ce ai wane ne ma sallama, ba za a ce na yi ƙarya ba, saboda na san ne ma sallama a tahiyya wa ala ibadillahi salihina. Dan Allah ana gane jama'a da kyau, Allah hararo a sallah yake nufi ta tahiyyan nan da yayi, ko an gane. Akwai ruwa da ta ce salamun ala alaina wa ala ibadillah, sai sa anan ya kawo. Da Allah ana ganewa waɗannan kalmomi guda biyar idan da zaka a kansu, suka ce ai tayi, ba za a ce ba ta yi ba. Sai dai malam yake cewa anan allazi yazharu li anna Shafi'i la'allahu lam yasbut ladayhi ittifaqun fi riwayati. Yace watakila abinda za a yi wa Imamu Shafi'i uzuri anan da yace wayan ka zaɓi waɗannan kalmomin ba sai kai tahiya da su tayi, sai a ce watakila bai ga yadda aka samu haɗuwar ruwayoyi bane, ittifaqin ruwaya hususan ta Abdullahi dan Mas'udu, da aka samu sahabbai da dama, aka samu kai ɗalibansa da dama, duk suka haɗu babu saɓani, suka haɗu wajen rawaito ta, sai yasa har wasu malaman suka ce ruwayar ta mutawatira ce. An gane ko? Suka ce idan ka ce wata tahiyya zan zaɓa, suka ce zaɓi tahiyya Abdullahi dan Mas'udu, ta fi kowace inganci, ta fi kowace shura. Sai ya ce watakila Imamu Shafi'i bai ga wannan ittifaƙin ba ne, har sai yasa yake ganin kawai inda za ka zaɓi wannan kalmomin nan ka yi shikenan. Amma wal hasilu anna kullama sahha min al alfaz zaida, duk abin da ya inganta daga lafazi da aka ƙara a tahiyoyi, yajibu an yaqula hul musalli, mai sallah ya kamata ya faɗe su, wajibi ne ya faɗe su. Kar ka ɗauka tahiyya Abdullahi dan Mas'ud kadai, in ka ɗauka ita kadai za ka rinka yi. Akwai wasu tahiyoyin da suka ƙara wani abun kamar wahdahu la sharika lahu. Akwai tahiyar wa shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasul wa shahadu an la ilaha illallah.
Kaga akwai ta idan wahdahu la sharika lahu, akwai ta yadda aka kara, ka kara din ya halatta. Akwai kuma ta yadda ashhadu an la ilaha illallah ko wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, ba mu gama ba a tahiyyar da yare yanzu muna nan ba mu gama ba, ku yi haƙuri. Amma in Allah ya kaddara mana kuma ina jin yau shine ƙarshen karatunmu na Tirmidhi a nan masallacin. Sati mai zuwa gaskiya masallacin mu za mu koma, ko an buɗe shi kuma sai mu taunan dan Allah. To Allah madaukakin sarki muna mai bawa ainihin masallacin nan haƙuri, an gane shi masallacin da yan kwamitin masallacin muna ƙara ba su haƙuri. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun karrama mu, sun girmama mu, an gane ko, sun ba mu matsugunni mala, mun zo mun yi ibada ga Allah. Kusan cewa Tirmidhin nan a nan muka fara, amma ba mamaki a cikin can kuma za mu karasa shi sati mai zuwa Litinin da Talata. Malam muna kuma masallacin mu malam an buɗe hina ce kuma sai maza muna nan sai yau za mu koma. A lallai ranar Lahadi za a buɗe masallacin nan, ranar Litinin ko za mu fara gaba da karatu a ciki ko. Allah ka kaddara mana insha Allah, in Allah ya yarda. Wa alaikum salam.
Malam, na ce in son samu ne a ce a yi rana ɗaya a nan, rana ɗaya a can.
A ba za mu yi ba, ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Ka gane ko Turmuzi dai shine littafin da ya fi kowanne tun da na hadisi ne, ko ba haka ba ne ko? Kuma za a ganin muna da yawa daman tunda ana zuwa da yawa, an gane. A yi haƙuri dai cewa a baku rana ɗaya a nan ɗin ko rana biyu a nan ɗin, na yadda da wannan, ko ba haka ba ne ko? Kuma dan dai kada a ce wajen an daina raya shi gaba ɗaya da karatu. Mu tafi akan Turmuzi shine babban littafi tunda shine tattare mana hadisai da yawa kuma mai yawan gaske. To gaskiya mu koma babban inda za mu samu fili dan ya fi nan wadatuwa, ko ba haka ba ne ko? Fili mu ci gaba da yi a nan, kuma ku daure dan Allah ku tafi can din kun da ba nisa, ba ku ce wai a'a lallai ku sai an zo muku nan ba, an gane. Sai ku daure ku koma can din, wannan shine abin da ya fi alheri. Mu yi Turmuzi, mu yi ainihin kwana biyun mu a can, mu yi ainihin me ina ganin ainihin wannan ma mu ɗauko rana ɗaya kawai, Alhamis ɗin kawai mu kawo nan ɗin, an gane ko? To mu kawo na yadda ɗin saboda kun kyautata mana, mu yi kwana biyu a can ɗin, mu zo mu yi kwana biyu a nan. Amma daga ran da muka sauke wani littafin to da mun Turmuzi za mu ɗora a kai, sai mu ci gaba da yi. Dan Allah ana ganewa, daga ran da muka sauke wani littafi Turmuzi za mu ɗora, gaskiyar magana. Ina fata an gane, mu ci gaba da yin hakan. Amma Turmuzi yana da yawa, kan gane. Wancan tsakure da muka yi na wannan ranaku da mun muhimmancin waɗannan littattafai, kamar da na gaya muku dabaru da muke yi, lalle mu ware wata rana don saka wani littafi wanda shi za mu iya ganin ƙarshen sa nan da 'yan kwanaki, nan da 'yan shekara, shekara ɗaya, wannan ko ta ila himi shekara 5, kamar yadda sunan Tirmidhi, sunan Abi Dawud da muka shekara 10 muna yi. Yanzu ka ga wannan ba mamaki ma ba mu sani ba, za mu kai ba za mu kai ba, dole mu ɗan ƙara mun lokaci. Dan Allah ana ganewa, ba mamaki ranar da muka sauke kamar Bidayatul Mutafaqih kwanan nan za mu sauke ta, sai mu ɗora Tirmidhi. Ina fata an gane. Silsilatu din can idan mun sauke shi wataƙila mu ƙara sa wani, wataƙila kuma nan a ci gaba da rayawa. Ku daure a yi haka da mu da ku, Allah ya haɗa mu cikin lada. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga aibi mun zo da shi. Ina kwamitin makaranta Malam Musa, gashi ya ka ɗan rarraba nan wajen. Su 'yan kwamitin masallacin na ɗan wara nasu na bayar za a ba su. Ina fatan an gane. Za a ɗan akwai Malam Zakiyu da zai ba 'yan kwamitin masallacin. An kiyaye da kyau ko da zai ɗan baku. Wannan akwai babban malamin mu Malam Abdulaziz Umar, Malam Mikamar, ga malam can. Eh, malam kai zaka buɗe mana da addu'a. Eh, malam kai zaka buɗe mana da addu'a. In Allah ya yarda za a yi taron. Eh, kai zaka buɗe mana da addu'a. Ina Malam Dahiru? Bai zo ba ko? Eh, bai zo ba. Eh, to wannan kuma na ainihin masallacin Ubayyu ne malam. Bari ba ko? Akwai yan kwamitin masallacin su ma. Masallacin Ubayyu, ka gane? Shine wannan ko? Nan kuma masallacin bakin kasuwa, akwai wakilin su a nan? Masallacin bakin kasuwa. Akwai yawwa, to shi ma a ba su ne. Ina ba ta an gane wannan ka ba Malam Bashir Sa'idu. Kuma na kuna ka ce dan babbayar ko ba haka ba ne? Kowa dai a dan sani ba zai wadata ce kowa sai an bashi ba, amma dai aka dan ba kowane dan kwamiti na masallaci haka su kuma yasa dan babbayar ko kuwa daidai gwargwado. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Kamar da nace muku insha Allah bari dan karasa, muna son in an dan yi jawabai mun gayyaci manya-manyan malaman mu daidai gwargwado, Allah ya ba su ikon zuwa. Idan an dan yi jawabai ƙarfe 1 za a fara.
Ku daure dan Allah ku zo mu sallah da ku a wajen. Dan a yadda muke so, jiya na je wajen mai gari, Allah ya saka mana da alheri, ya kyautata mana, ya karrama ni, ya girmama ni, ya kawo mana shawarwari masu kyau. Wallahi da ya nuna alamar malam, wato haɗin kai da ya ba mu sosai, yana ƙaunar mu sosai kuwa, ya ba mu waɗansu shawarwari wanda muna bin sa mun fara samun dacewa da shauransu. An gane da shauransu. Ya ce ƙarfe 1 da minti 20 ya kamata a fara. To da Allah kada mu zo a ce mu ɗalibai na sunnar annabi kuma a ce mun makara, ko ba haka ba ne? Muna yin sallah a wannan guri, duk inda 1 da minti 20 ta ya ce mun fara. Ƙarfe 4 Allah ya yarda, 3:40, dan da kansa ya ɗauka ya rinka zanawa, wana bashi minti kaza, wana bashi minti kaza, wana bashi minti kaza, aka jera uku da zuwa da rabi an gama. Muna yin sallar azhar, muna yin sallar la'asar, sai a buɗe masallaci a Hausa ma a gaggani, sai a ganin kuma a dan gabatar da walimar da za a gabatar. Da Allah ana gane haka ga kenan, yasa muka zaɓi ƙarfe ɗin, ba mu zaɓi la'asar ba, wataƙila ta kai mu dare. Ina fata an gane, ba mu haɗa ba. A daure a cika alƙawari, an gane, da kansa ya zazzana, ya zazzana, ya zazzana, wallahi ya ba mu gudunmawa sosai ko Allah ya saka mana da alheri, Allah ya majagoranci, haka ake buƙata. Da Allah ana ganewa, ku daure mu zo mu sallah da ku a nan, muna gamawa sai a fara. Malam walin na jinka.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Amma ni ma kishi ne ya motsa mun, na ga an ware masallatai an abin nan ba an ga hedu kwata ba.
Zan baka kai dukata, masallacinmu na juma'a yake nufi. Eh, ko ba haka ba ne? Zan baka in Allah yadda. Eh, yanzu kuma ai daman markazin sunna ai nan ne, ai daman masallacin mu ai kusan tala tala ma markazin sunna ne, tun kafin mu samu wancan muka samu wannan. Mantawa kai, daman wannan ai shine markazin sunna, inda zaka je ka tambayi malam, shi muke ce ma daman markazin sunna. A duk sharaɗa malam, malaman sunna sharaɗa gaba ɗaya sai da muka haɗu a nan muke yin mitin wannan masallaci namu, muka samu haɗuwar kai, duk muka fahimci junanmu. Wannan masallaci shi ya haɗa mu. Ina fata an gane. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da yawa. Kafin ma mu samu wannan da masallacin juma'a, kafin mu samu wannan, dan wannan sanda za gina shi, malam Jafar aka gayawa, aka ce da ainihin malam Jafar, muna son ka ba mu wani fili da za mu je mu gina masallaci, kawai sai ku zo ku gina wannan. Shi ma ya kirawo mu ya ce mu zo mu raya shi. Na ce man malam, ai ga wannan da muka samu, yana tura Malam Ali, an gane, gashi na Alaramma, na ce ka je, shine ya ce a zo a ci gaba da raya wannan. Amma da ya ce mu zo mu ci gaba da raya wannan, muka ce to ai malam ga wancan. Ina fata an gane. Malam ya zo masallacin nan, an gane, lokacin da ba ni da lafiya ya zo duba ni, a lokacin na kawo shi, a sannan ana rufin kwanan masallacin. Malam Jafar ya ce ai wannan masallaci malam ka yayi murna, na so a ce yana rayi, an gane, yayi murna, ya farin ciki, ya ce wannan masallaci kato da zai zo yanzu, da yanzu zai gan shi kato. Ya ce wannan masallaci ya kamata a ce mun bari aka samar haka. Ya ce ai wannan masallaci kato, to yanzu duk harabar masallacin fa ta shiga ciki. Wataƙila burin sai cika nan gaba ya zama juma'a din, tun da gari faɗaɗa yake yi, al'umma yawaita suke. Yanzu dai mu ba na juma'a ba ne, magana ce ta gaskiya, tunda yana kusa da wancan, kuma yaɗa masallatai na juma'a a unguwa wannan bid'a ne, ba sunnar annabi ba ne. Da Allah ana ganewa, ku yi nazari, ku kula da kyau. Bai kamata an yi wannan a ƙara budewa a can, a ƙara budewa a can. Manufar juma'a tafiya take yi, so ake a taro waje guda da yawan gaske, ana ganewa. Amma mai yiwa tunda ana ta yawaita, ana ta yawaita, yawaita da take sawa a ce an ƙara din, an faɗaɗa, wataƙila wancan ya kaɗan sai a ce an ƙara, amma dai yanzu wancan bai kaɗan ba, ga wani a can, ga wani a can, ga wani a can. Kuskure ne duk unguwa mutum ya ce zai buɗe masallacin juma'a, wannan ba kana ba ne. Kamar yadda yanzu na ga wani waje ga masallacin kamar a can tsallaken wannan ainihin wato fili, kuma nan a baya wani loko ga wani masallacin juma'a. Juma'a ya za mai da ita hamsu salawatu, hamsu salawatu, wallahi kuskure ne, ba kana ba ne, alama ce tashin alkiyama. Saboda haka lallai lallai da buƙatuwar mutane su waye da irin wannan, su daina tunani, an gane, kawai ku buɗe masallaci an gogo ce wai na juma'a, wai kun daina zuwa can wajen, wai wannan ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka taimake mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Mala wala mun je ka zo.